Gabatarwa Suratu Takathur. Ni, ni, in ji wani, kai ne wa? Me ka aikata na ƙwarai har kana buga ƙirji? Da aiki ake gane mai himma ko jaruntaka, ba da fariya ba. Me yasa aka halitta ka, kuma me ka zo nema a duniya? Musulmi kadai ke da cikakken jawabi. Shi ne bautawa Allah ta hanyar da Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam ya nuna a cikin kowane hali da kyakkyawan niyya game da fatan alheri daga Allah. Kowane aiki da bai haramta ba hanya ce ta zuwa aljanna. Saboda haka binciki kanka da gaskiya domin ka san kanka. Idan kana da wata gwaninta ko fasaha, sai ka ƙoƙarta ka yi zurfi a wannan ɓangare, kai kuma hanyarka kenan na zuwa ga aljanna. Hanyoyi na mazuwa aljanna ba su da iyaka, matuƙar ana aikata farillu. Injiniya, pilot, likita, malamin gona, mai karantarwa, dukkansu sun kama wata hanyar kenan. Aikinka wata rana za a gani a yi maka addu'a, domin niyyanka na asali mai kyau ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai gamammen jinkai mai keɓaɓɓen jinkai.
ألهاكم التكاثر.
Neman abubuwan alfahari ya janye hankalinku daga bin umarnin Allah.
حتى زرتم المقابر.
Har kuka ziyarci makabarta.
كلا سوف تعلمون.
Lalle ne nan gaba za ku sani.
ثم كلا سوف تعلمون.
Sa'annan tabbas za ku sani.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Hakika da kun sani, sani na sakankancewa, da kun bi gaskiya saboda tsoron wutar jahimi.
لترون الجحيم.
Lalle ne za ku ga wutar jahimi.
ثم لترونها عين اليقين.
Sa'annan lalle ne za ku ganta da ido ƙiri-ƙiri, wato filin wuri.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sa'annan tabbas a ranan nan za a tambaye ku game da ni'imar nan, wato ni'imar nan, wato na abinci da ido da dukiya da lafiya da dai sauransu.